Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, nesa ta zo kusa. Babban Bankin Duniya ya zo ya buɗe babban ofis ɗinsa a babban birnin ƙasar, wato Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan lokaci. Ya aka ci da jimirin sauraro da wannan lokaci da kuma azumi. Dan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Babban Bankin Duniya, wanda yake da hedikwatarsa a ƙasar Switzerland, ya zo shi ƙasar Nijar ya buɗe ofis ɗinsa, ya buɗe babban banki wato reshensa a ƙasar Nijar. Ba kasafai aka fiye ganin Babban Bankin Duniya ya je wata ƙasa ya buɗe reshensa ba, amma a karon farko, sakamakon jajircewar shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, ya shiga ya fita ya gana da manyan bankuna na duniya domin su zo ƙasar Nijar su sa hannun jarinsu, ma'ana su buɗe ofis ɗinsu domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar Nijar. Da yake jawabi, babban wakilin da ya wakilci Babban Bankin Duniya ya ƙara da cewa sun zo su ƙasar Nijar ne domin kawo mata ci gaba da kuma raya tattalin arzikinta, gami da taimakawa kamfaninnika da su farfaɗo su ci gaba da aiki, da kuma buɗe sababbin kamfaninnika a wannan ƙasa ta Nijar. Amma duk hakan ba za ta yiwu ba sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da Babban Bankin Duniya sannan da kuma ƙasar Nijar. Ya ƙara da cewa ƙasar Nijar ya kamata a tallafa mata ta ɓangaren kasuwanci da ma tattalin arziki da kuma ɓangaren bankuna da su ƙara samu su tsaya da ƙafarsu. Babban Bankin Duniya da ya yi wannan gini ne a babban birnin ƙasar, wato Yamai. Wannan mutane da dama na ganin cewa zuwa irin wannan da aka yi gina wannan banki a ƙasar Nijar zai kawo wa Nijar ɗin ci gaba mai matuƙar amfani. An ga manyan bankuna da manyan manajojin banki sun halarci wannan taro, kama da ministar da gwamnoni na ƙasar Nijar sun je su domin buɗe wannan babban ofis. An samu halartar manya-manyan ƙusoshin gwamnati domin su je su ƙara bayani ga 'yan ƙasa. A nasa bayanin ya ce ƙasar Nijar a shirye take domin ba su kariya da kuma ɓangaren tsaro, duk da dai cewa ba a san Nijar da saɓa likita a ɓangaren tsaro ba. Nijar ta tsaya da ƙarfin sojanta kuma za ta yi aiki tuƙuru da wayannan mutane domin ganin sun cimma muradunsu a ƙasar Nijar. Tattalin arzikin ƙasar Nijar ana ganin cewa insha Allahu daga wannan karo zai ɗau hanya ɗoɗar ta ci gaba. Akwai 'yan ƙasa da dama sun tofa albarkacin bakinsu game da san barka dangane da wannan ziyara da Babban Bankin Duniya ya kawo ƙasar Nijar. Mun gana da Khalid Idrisu, mazauni a babban birnin ƙasar Nijar Yamai, yana gabatar da kasuwancinsa a wannan ƙasa. Ya ƙara da cewa, kana ganin wannan babban banki me zai haifarwa da ƙasar Nijar?
To ɗan jarida, mu ai wannan babban banki da ya zo a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, saboda musamman ma mu yanzu 'yan kasuwa, kaga kusan ci gaba ya zo mu, bankunan mu duk in sun tashi ba sai sun, musamman kuɗaɗen ƙasashen waje da suke shigowa a ƙasa, kaga ba sai mun tafi wani wuri neman sa ba, kusan duk a nan babban birnin mu za mu same shi. Musamman kuma yanzu ci gaba kaga ya zo mu a ƙasa, mun ji daɗi sosai. Mun san ƙasar mu yanzu ta zama ƙasar da za a yi gogayya da ita da a kowace ƙasashe, musamman ma Afirka da muke ciki yanzu.
Yawwa, wasu kuma na ganin cewa irin shigowa irin waɗannan Turawa ƙasashen nan na Afirka yana da nasaba ne da zuwa leƙen asiri da kuma kwashe musu tattalin arziki da sunan taimakonsu. Kana ganin wannan Babban Bankin Duniya shi ma yana cikin layin irin mutanen da suke da wannan manufofi?
Dan jarida kenan, ai tuna an daɗe da wuce wannan. Mu kanmu yanzu Afirka wani kallo kuke mu kenan? Duk iya wayewa ta duniya, Afirka yanzu in ka zo ta ai an waye, ai mun fi bature wayewa mu yanzu. Ba wani leƙen asiri da za su zo su yi mana ko kuma wani abu da za mu shakku a kai.
To mun gode. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, ku sake sauraron mu, ku danna mana subscribe. Mun gode, tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.